Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa ba'da. Masoya Annabi Muhammadu alaihi salatu wa salam. Wannan kaset da muke na awa 500 godiya ce ga Allah, kullum sai na faɗa. Allah ya mana kyauta, ya yi mana ni'ima, ya yi mana baiwa, ya mana albarka, ya yi mana aminci da ya ba mu Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulillahi, annabin rahama, ɗan gatan Allah, mai kujera ƙwaya ɗaya a fadar la ilaha illallah, wanda abin da ike so shi Allah ike so, abin da baya so shi ma Allah baya son sa. Manzon Allah kenan. Fushinsa fushin Allah, yardarsa yarda Allah, kyautarsa kyauta Allah, baiwarsa baiwar Allah.
Kuna ci gaba da sauraron wannan tarihi wanda yake zuwa kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Anakawa. A ci gaba da saurare lafiya.
Eh, Annabi Muhammadu kenan. Duk abin da ya sai Allah ce mun yi. An gane? Wannan annabin Allah ya mana kyauta da shi, mu ne al'ummarsa, shine annabinmu. Dole mu yi wa Allah godiya. Wa amma bi ni'mati rabbika fadith. Haka Allah ya ce. Ba laifi ya Annabi Muhammadu, ka zantar da ni'imar da Ubangijinka yi maka. Allah manzon Allah ni'ima da bai taɓa ni'imta wani annabi ko wani mala'ika ba kamar inda ya ni'imta Annabi Muhammadu. Saboda gatan annabi, Allah ya ce zo ina kiranka. Ya ɗauke shi ya kai shi inda ba a zuwa, shi annabi ya je. Ya je ya ga abin da ba a gani ya gani. Aka yi masa kyautar da ba kowa ba aka yi masa ita. Saboda shi mu ma aka yi mana kyautar. Sai mun zo gun zaka ji. Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi Muhammad. Wala in shakartum la azidannakum, Allah ce idan na baku kuka gode min, la azidannakum, sai in ƙara muku. Wala in kafartum, in ko na ba kuka bijire ba ku min godiya, to me ya ce gaba? Inna azabi, kun ga azabata, la shadid, mai tsanani ce, sai in ƙwace in hana ga abin da za a yi. Bisa muke wa Allah godiya. Alhamdulillah. To muna kan mun gama mu'ujizar Annabi Muhammad ta ƙwaryar maka, ba mu ƙara guda ɗaya. Wacce za mu ɗauka shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙirƙiri jikin Annabi Muhammad mai santsi, mai laushi, mai taushi, mai kyau, ya fi kyan kyau, mai ƙarfi. Duk duniya ba mai ƙarfin Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. An gane? Kuma laushi ne, duk duniya ba mai jikin irin mai laushi irin na annabi. Amma duk da wannan annabi sadauki ne. An gane dai sadauki. Kai sadaukin sadaukai ne. Alaihi salatu wassalam. To wannan ta sa ‘yan uwa, Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar inda na faɗa, sadda Allah ya aiko shi duniya, duniya tana da ƙiƙiya, jahila, kurma, bebiya, kafira. Duk duniya na faɗa na maimaita ba mai cewa la ilaha illallah. Tun tafiya Annabi Isa wannan kan dutsen. Annabi Isa ka san ya je Rum, Italiya. An gane? Da ije nan yana wa'azi, ya wa'azi, ya wa'azi. Sai mutanen suka ce kai, wannan da kuka gan shi fa ɗan Allah ne, subhanallahi. Ma'azallah a bakinsu. Sai wani ce babban su ta ɗaya musu. Sai ce abin da za mu yi akan mu bari ma ya bar garin nan. Lalle mu riƙe ɗan Allah nan zai cece mu a gun Allah, amma abin da za mu yi mu kafe shi, kaji ba? Ka taɓa gani kuma in ɗan nasa ne ka kashe mashi? Wannan wani irin so ne? Suka ce mu kama shi mu yi saliba, mu cross ɗinsa, mu rinƙa bauta masa. Tsohuwar da yake gidan ta ce yaro, kaga wa'ancan za su sai da kai, wa'ancan za su hallaka ka, ba son kyau suke maka ba. Dattijuwa kamar yaya? Na ji suna cewa za a biya matasa kuɗi, za su kamo ka, a tsaye da icen dabino, a kafe da wannan icen saj, icen saj, icen katako, a kafa ka a jiki, su kofin ɗinka.
Su rinka bauta maka. Sai ce to ai ni inni Abdullah, ni bawan Allah ne, sako na isan mu. Ta ce to haka suke cewa. Dattijo ya taimake ni, in ji Annabi Isa. Ta ce taimako ɗaya zan iya ma, kaga can sun taru nan sun taru, tattauna ake yadda za a kama ka. Ka ɗau wannan fatanya ko diga ka fasa katangata ta baya ka gudu, shine taimakon da zan yi ma. In sun danno gidan nan ba zan iya hana su ba. Annabi Isa alaihi salatu wasalam haka yayi, ya ɗau diga i fasa katangar ta waje, sai ya fita. Yana gudu can suka ce ai gashi can haba, sai aka yi ayari, gudu ake gudu ake, yana gudu ya hau ganuwa i gangara, suka bi Annabi Isa. Sai tunkari wani dutse ƙato, yana zuwa ɗab ɗab ɗab, ka san wahala, ya taka dutsen kawai sai ya rinka hawa kamar matattakalar bene. To akwai wannan ta ɗaya nusu ɗin, sai ya fi su kowa gudu, ya dab da Annabi Isa, ya haka zai damƙo riga Annabi Isa ta baya. Sai Allah ce Jibrilu a taɓa wannan ta ɗaya nusu, siffar Isa ta koma kansa, kamar Isa ta koma kansa, hau mun da Isa sama, su kama ɗan uwansu, abin da za su yi masu yi mu za su yi makirci, mun fi su iya makirci. Allah ya mai da makircin kansu. Ta ɗaya nusu ya haka zai taɓa Annabi Isa, sai an taɓa shi a baya. Yana waiwawa bai ga kowa ba, Annabi Isa ya haye sama. ‘Yan uwan suka to a guje suka damƙe shi ta ɗaya nusu, sai ce nan ya hau, suka ce ga ka haɓa Isa, waye hawa waje?
Allah.
To Allah ya canja shi ya mai da shi Isa.
Mun gode.
Suka kama shi. To shine suka zo da shi nan Italiyan cikin gari, suka ɗaure shi, ka ji fa wai bauta maza su.
Na'am.
Suka yi cross ɗinsa, suke cewa sun kashe shi, shine Isa wannan da ka gani na wuyan su wai Isa ne.
Na'am.
To Qur'ani sai i gaya Annabi Muhammad ya ce ka gaya musu wa ma qataluhu, ba su kashe shi ba, wa ma salabuhu, ba su cross ɗinsa sun tsire shi ba, walakin shubiha lahum, amma mun ɗau ɗaya daga cikin su mun buga kamar Isa, ya koma kamar Isa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sun kama sun kashe mu, Isan mu mun hau da shi sama annabi.
Gode.
Kaga mu a gun mu abin da Qur'ani ya gaya mana da shi muke aiki.
Na'am.
Saboda haka Annabi Isa yana nan bai wafati ba. Ai an fahimci wannan.
Na'am.
To kullum abin da muke so da mutane su gane, duk girman nan na manzon Allah da ake faɗa, duk darajar nan tasa, duk buwayen nan tasa, duk matsayin nan nasa, duk ɗaukakan nan nasa na annabi da Allah ya bashi, ba ma shirka da shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Ba ma cewa ɗan Allah ne ko mu ce Allah ne, a'a, ba shi Allah ya ƙirƙire shi. Bawan Allah ne, ɗan bawan Allah ne, ɗan baiwa Allah ne, amma Allah ya nuna mana a halittar saranka ta kaf bai ƙirƙiri mai daraja kamar Annabi Muhammad ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mu akan wannan miki.
Na'am.
Wannan kuma ba wanda zai tashi mu da kai.
Gaskiya.
Qur'ani ne ya gaya mana. Qur'ani shi ke gaya mana.
Na'am.
To Qur'ani ya riga ya gara, me za gaya mana?
Babu.
Kana da wani karatun da za gaya mana bayan na Qur'ani?
Na'am.
To mu akan wannan miki. Shi yasa Allah ya ɗauki mu'ujizozi 77 ibe Annabi Muhammad a ƙwaryan maka, iya maka kawai.
Na'am. Sallallahu alaihi Na'am.
Annabawa na mu'ujiza ɗaya ke bashi.
Na'am.
An ta ƙarƙare a baka uku, wani a bashi biyu. Amma shi Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
ba shi ba, mu ma an ba mu mu'ujizas.
Mun gode.
Ba ga ta an ba mu ba?
Na'am.
Ke.
In gaya muku mu'ujizas?
Allah ƙara lafiya.
Ƙara lafiya.
Na'am.
Keke mu'ujiza ne na zamanin Annabi.
Na'am.
Mashin mu'ujiza ne na zamanin Annabi.
Na'am.
Mota mu'ujiza ce ta zamanin Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka gane?
Na'am.
Jirgin sama mu'ujiza ne na zamanin mutanen Annabi.
Na'am.
Jirgin ƙasa mu'ujiza ne na zamanin Annabi. Ka gane?
Na'am.
Ka ga wayannan ta hannu?
Na'am.
Mu'ujiza ce ga mutanen Annabi. Ka fahimce ni?
Sallallahu alaihi. Na'am.
Kayan da muke sawa kala-kala mu'ujiza ne na mutanen Annabi Muhammad.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Ai ka fahimce ni?
Na'am.
Kayan alatu da muke hawa na jin daɗi, su gadaje, su katifu ɗuma-ɗuma da manyan kwanuka, duk mu'ujiza ne na zamanin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Su a zamanin su wuta bala'i ce, mu yanzu wuta rahama ce a gunmu.
Gaskiya ne.
Ka gane?
Na'am.
Za ka ɗauki waya ka soka a wuta, ka jona firji ta baka sanyi.
Na'am.
Gaskiya ne.
Irin lemon da kake so za ka zuba.
Ka sha dan alfarma Annabi Muhammadu.
Sallallahu.
Ana gaya muku buɗe karatu muke, a waye muke, a zamanance muke ai. Wa iza ta gayyara zamanu wa nasu ta gayyaru. In zamani i canja, mutane su canja. To sai mu zauna a dinkin?
Na.
Wannan ba mu'jizar mutanen Annabi Muhammadu bace?
Sallallahu.
Karama ce Allah ya bi al'ummas. Ya bai kafiri, ya bai mumini dan a ci arzikin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba haka ba ne?
Na'am.
Allah ne ya faɗa. In Allah so ya halakar da mu sai ya kalli Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
Me kuma mu halaka sai ya ƙyale mu, sai ya mana kyauta.
wasallam.
Wa ma kana Allah li'azibahum wa anta fihim. Haka Qur'ani ce.
Gaskiya.
Wa ma kana Allah li'azibahum. Allah bai zamo zai musu azaba ba al'ummaka wa anta fihim, kai kana cikin su. To masu ƙaunarka su ci arzikinka, marasa sanka su ci arzikinka. Allah ce masu bina su ci arzikinka, wanda suka bijire mun suke bauta wannan ma su ci arzikinka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba mu dace ba?
Mun dace.
Eh?
Mun dace.
Ana gafarta malam. Mu ɗauki dawa mu kai a niƙa mana a inji wanda da can babu, mu'ujiza karama mutanen Annabi Muhammad ce.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Ai ka fahimce ni ai.
Na'am.
Sannan bayan haka an gane, ka ɗau hita ka sa a wuta.
Na'am.
Ka tafasa ma ruwa. Wancan da ka jona me ya baka? Sanyi ya baka.
Gaskiya.
Ga air condition, ga fanka, ga wuta za mu sa. Kai annabi ka yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk dan shi Allah ya haska mana wannan ilimin. Ba ilimi ba ne? To mutanen baya ba a ba su wannan ilimin ba. Sai aka ɗauko aka bi mutanen Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kalli gidan rediyon nan. Kalli gidan rediyo.
Na'am.
Kai ɗaya ne a nan za ka zauna kai bayani, duk duniya an taka mu sai an ji ka.
Gaskiya.
Karamin mutanen Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan da aka ce mun gani a yaƙin Mutata, manzan Allah ina birnin Madina aka gan shi a Mutata yana ba da umarni.
Mun gode.
Kuma yana daga nan yake ba da umarnin.
Na'am.
Wani sai ya ce baka, to yanzu gashi ba ma musulmi ne ya kirkiro ba abubuwa.
Gaskiya ne.
Kuma gashi kana amfani da su. Ina kwakwalwarka ta tafi? Ga lasfiƙan nan da fa ba an yi ta ne dan a sa a masallaci ba.
Na'am.
Ba an yi ta dan a rinka karatu ba. Muka damƙe ta muka musuluntar da ita.
Gaskiya.
Wallahi disco ake da ita.
Gaskiya.
Su dan disco suka kasu. Muka ce a'a, hau masallaci. Ƙarya kike yi.
Gaskiya ne.
Zo mu faɗe ki a maulidin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Zo mu sa ki a tafsirin Qur'ani. Zo mu sa ki a sallar tahajjudi.
Na'am.
Duk mu zo mu yi wa'annan abubuwan, duk muka ɗaɗɗebo abubuwa, duk wannan kaga bidiyoyi ne. Amma sai suka zama karama ga al'umman manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan ba za mu gode wa Allah ba?
Dole.
Wanda babu a baya aka ba mu famfo, murɗa za ka yi ka ɗebi ruwa. Kai ruwan ma da na ɗumi da na sanyi.
Allah ya ƙara lafiya.
Ba haka ba ne?
Na'am.
To dan Allah dan Annabi ba za mu gode wa Allah ba? Allah ya mana ni'ima kala kala, kai ba za ka zauna kai kwakwalwarka ta baka ni'imomi ba? Hatta abincin nan, kalli irin tarkacen kayan abinci.
Na'am.
A da alkama ce fa da acca da alas da cikui da dabino da ruman da sauransu.
Na'am. Na'am.
Yanzu kalli kayan abincinmu, shiga kasuwa kai ka ci barkatai na kwali na leda na kwali na leda na takarda. Allah ya ce ko ci arziki Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Mun tumbuɗo muku ilimin kala kala.
Gaskiya mun gode.
Ga kekunan ɗinki a zuwa ya ɗinki malam, wanda da da allura da zare ake yi. Yanzu kawai ma injin ma ba taka shi zaka yi haka ba.
Na'am.
Kawai danna za ka yi kalle shi kawai ya rinka sarrafa ma kansa da kansa. Da al'umma Annabi Muhammad aka yi wannan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ga fitulu Musa a gidaduwan mu, ga wata mata shigo sola.
Na ƙara lafiya.
Muna amfani da su.
Na'am.
To malam ba za mu gode wa Allah ba? Dan Allah wallahi al'azimu ka buɗe kwakwalwarka.
Na'am.
Duk wannan abubuwan Allah ya bai fito da su tun daga Adam ba har kan Annabi Isa ba a yi su ba.
Gaskiya.
A zamanin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ce Abubakar, ya ce ya Rasulallah. Umar ce ya Nabi Rahmati. Uthman ya ce ya Nabi Tauba. Aliyu ya ce ya Nabi Malahimi. Ya ce da za ku je gaba da kun yi kallo.
Gaskiya.
Allah zai saki ilimi ga al'ummata a ƙarshen duniya. Za su ƙirƙiro abin da ba kwa zaton za ku gan shi.
Gaskiya.
Yi bayani, yi bayani. Ya ce amma duk wannan rayuwa tasu Allah ya tanade ta a cikin aljanna. Wacce tafi wannan ta nan ba ta tabbata, ta can original ce a gun Allah, ba ta lalacewa. To dan Allah dan annabi, annabi duk yayin wannan bayanin a ƙarshen tashin alƙiyama. Ka gane?
Na'am.
Yace za a ga abubuwa na mamaki. To wannan mu sai dai mu gode wa Allah subhanahu wata'ala. An gane?
Na'am.
To mu'ujiza ɗaya za mu ɗauka Sai mu ƙarasa salatul fatihin mu.
Taka.
Ina daga cikin mu'ujizar Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mutanen Makka sun tambayi Annabi abubuwa ya ba su, sun tambaya ya ba su, sun tambaya ya ba su amsa.
Na'am. Na'am.
Sun gigice, sun ɗimauce, sun rasa ma inda za su yi wa Annabi. To ga shi ga Allahunsa.
Mm.
Me zai dame shi?
Babu.
Wallahu ya asmika minan nasi.
Minan nas.
Allah ya ce mu za mu kiyaye ka, ko mu muke kiyaye ka daga duk wani sharri na kowa. Ai nasu ta ɗauki kowane abu. Mutum ne, aljani ne, ɗan tsafi ne, boka ne, mai sihiri ne, mai rufa'ida ne, majefi ne.
Na'am.
Allah ya ce duk mu za mu yi ma maganin su, ba abin da za su yi. Wallahi ba abin da ba su yi manzon Allah ba.
Mm.
Amma ya tasiri. To Allah ne ya tsaya a bayansa ya ce kai abin da kake so mu muka tsaya maka.
Na'am. Mm.
Me zai samu Annabi?
Babu.
To ka ji dalili. Yasa yawanci waɗanda ba su fahimci Annabi ba, in ana faɗa girmansa da darajarsa sai su ga kamar an ƙetare iyaka. Na rantse da Allah a darajar Annabi ko ƙwayar zarra ba a faɗa ba.
Mm.
To me aka faɗa? Na ce Allah mai kyauta to bai babba?
Yayi.
Eh?
Yayi masa.
Me aka faɗa wani abu wani abu? Malaka bata wala. Me aka faɗa? To Allah ya yi masa kyautuka iri-iri kala daban-daban. Abu Jahal ibn Hisham da Utubatu ɗan Rabi'atu da Umayyatu ɗan Halfin da Walid ibn Mugira da Asi ɗan Wa'il da Shajjaru da Abdullahi ibn Qami'a da Uqubatu ibn Abi Mu'aidin. An gane a lokacin da Abu Sufyanu da Khalid ibn Walid da Ikrimata ibn Mansuri da Ikrimata ɗan Aba Jahal da Abu Lahabin, wannan shi kuma ina ɗan gidansu manzan Allah ma, wanda Allah ya tsine masa albarkan nan.
Na'am. Sallallahu alaihi
An gane suka tattaru gaba ɗaya suka ce to ya zami da ɗan wajen Abdullahi ne.
Na'am.
Ya zance da bishiya, ya zance da dutse, ya zance da itace bushashe. An gane ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, duk abin da ba a zaton yayi yayi. Sai suka ce abin da za mu yi ba mu da ilimi ne, in ji Aba Jahal. Shi yasa yake ƙure mu, da muna da ilimi ba zai iya ƙure mu ba. Aka ce to ya za a ce a mu tafi neman masu ilimi, mu je mu samo Hebron babban malamin Ahlul kitabi masani wanda za mu kashi maka in kuɗi ke nema mu azurta shi, ya zo ya ƙure mana ɗan wajen Abdullahi jikan Hashimawa.
Na'am. Na'am.
Suka bazama tun daga nan kalli Habasha, suka je Habasha ba a samu malam ba.
Na'am.
Suka je garin sarki Najashi shine Habasha, suka buga suka buga, malaman can suka ce kai ba za mu je gun wannan annabin ba, ku je ku ba za ku iya da shi ba sai kun nemi taimako.
Na'am. Mm.
Suka ce ai dan ba ku san shi ba ne.
Na'am.
Abu Jahal ce in ya ga dama kun ga wannan gadan na sarki sai ya magana da shi.
Mm.
Ka ji ba? Wai in ya ga dama zai magana da gado, in ji Abu Jahal.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Kaga ba rabo.
Ba rabo.
Ai Annabi Allah ka ba mu rabo.
Amin.
Kaga su ba su da rabon Annabi. In yanke muku magana sai da suka zo Busra, suka tattara malam Busra suka ce ba za su zo ba.
Na'am.
Suka gangaro inda ake taro a Busra, wani fili ne mutane sun kai mutum 1000, an cika. Dama duk ranar Litinin cika ake, aka yi cikakkwari, an kewaye gun, kowa ya zo. Sai ga wani ana ce ma Ibn Rukana, aka ce Abu Rukana, amma ba ɗan yi bayani kan Abu Rukana ɗin, akwai Abu Rukana daban wanda a kansa ne ma aka samu saki uku a cikin addinin musulunci a mai da shi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Shi kadai muka samu hadisinsa a bakin Annabi Muhammad.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Shi Abu Rukana ɗin sai ya saki matarsa saki uku, sai izo gun manzon Allah, sai ce ya Rasulullah na fa halaka jiya ban yi bacci ba.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Me ya halakar da kai ga ka gani?
Mm.
To gashi ga rahama ya ce ya halaka. Sai ce wallahi matata na saki uku kuma wallahi ban yi bacci ba saboda tunaninta. Na rasa yanda zan yi, na rasa yanda zan tsoma kaina. In ne bacci sai a ce ta yi, sai in ganta.
Kara lafiya.
Kuma tana gidansu, ta tafi gida. Sai Annabi ce to me kake nufi? Ya Rasulullahi ka ce ka ai saki uku an yi da matsala. Yace da matsala. Yace to kai me kake nufi? Yace ni tunani na a saki uku nan ɗaya na yi. Sai Annabi ce to ba sha ɗayan. Wannan hadisin Turmuzi ne.
Na'am.
Eh, a Turmuzi aka rawaito. Eh, ko za a duba.
Kara lafiya. Gaske.
An gane ko? Saboda haka Imamu na Turmuzi ya rawaito a cikin Turmuzi.
Na'am.
Wannan na Abu Rukana din ya saki babar Rukana din, shi Abu Rukana.
Sai annabi ce je ka mai da ita saki ukun a zaman ɗaya. An gane? Suna zaune ce na sake ki saki uku keki abin da zaki. Sai da ta tafi kuma zuciyarsa ta ce to taka ce za ta yi abin da za ta yi.
Ƙara lafiya.
To ya kasa bacci, ya kasa ci da sha. Shi yasa ba a so kai ganganci da wuri. To annabi sai ya ce ka mai da ita a zaman saki ɗayan, tunda ka ce kai a ranka a saki ɗaya ka ɗauka, to ka mai a saki ɗaya. Shi yasa ko yanzu ka saki matar ka saki uku sai an tambaye ka me kake nufi, a zaman ɗaya ne? Eh, to sai a ce to ka mai a ɗaya, amma in ka ƙudirce a uku ne to uku ne.
Na'am.
Haka hadisin ya nuna. An gane?
Na'am.
Malaman fikihu ma su ko in kai wannan uku a fikihu wallahi har abada ba za ta koma hannunka ba, sai dai ta je ta auri wani. Haka da gani a risala, haka yake a Iziya, haka yake a askari, a ƙarabu ma haka yake, fiqihu sunna haka yake, lawal da sani haka yake.
Na'am Shehu. Na'am. Na'am. Na'am.
In ka sake ta saki uku a mazauni ɗaya ba za a mayan ma da ita ba, sai dai ta je ta idda ta auri wani mutum daban.
Na'am.
Wani abu can ya haɗa su ya sake ta, ta fito ta idda, sannan ka shiga cikin masu nema. In ta ga dama ta aure ka, in ba ta ta auri waninka.
Gaskiya ne.
To ka ji ba?
Na'am.
Wai na faɗa ne dan a fahimci Abu Rukana ɗin.
Na'am Shehu. Na'am.
Kada wani ce ai ga Abu Rukana ce.
Na'am Shehu.
To na san da shi ana samun sunaye kala kala.
Na'am.
Wani ma ya tambaye ni ya ce wai na ce Musu Abu baban Fir'auna ne, ai akwai Musu Abu sabon annabi. Na ce a'a, wannan daban wancan daban.
Gaskiya.
Ai akwai sunaye kala kala.
Ya ga bincike ga.
Sunansa in ka ɗauki Qisasul Anbiya'i, sunansa Musu Abu shi wancan, wannan ko Musu Abu ibn Umairi, kaga da bambanci ko ba haka ba?
Na'am.
Wancan dan Misira ne, wannan dan Madina ne.
Na'am.
Ka hada su?
Na'am.
Wannan ya hijira ga shiga annabi, kuma kai ka ɗauko wancan na wancan zamanin ka jona mun shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ni ba shi nake nufi ba, ai an gane ai.
Na'am.
To waɗannan Larabawa na Maka wannan lissafa su Aba Jahal suka gangaro wannan taro, sai suka tadda wana tsakiya ana ce ma Ibnu Rukana, a wata ruwaya Abu Rukana. An cika, an ware mutum 40 matasa masu ƙarfi, ga kambu a jikinsu, ga guru, ga layoyi, wai na a ƙara ƙarfi.
Na'am.
Nan ga 20, nan ga 20, shi kuma sai ga shi ya fito Abu Rukana. Su Abu Jahal za su ge suka ce kai ku tsaya mai kallo me ake ana. Aka ce wani ɗan damba ne ko damba ko kokowa za ku yi ne? Suka ce a'a, kallo za mu ga me za a yi.
Na'am.
Ya ku mutanen Busra, wannan shine Ibn Rukana. Wayannan mutane guda 20, nan ma guda 20, ga dinariya, ga dawakai an tara. Idan suka kada wannan da kutufo dambe ko suka kada shi da kokowa, za su tattara kuɗin nan, su tattara wa'annan dawakai duk da raƙumai sun zama nasu. Idan shi kaɗai ya kada su, zai tattara kuɗin da raƙuman da ainihin dawakan ya zama nasa. Abajal ce ku tsaya mai kallo, mutum ɗaya wa'annan mutanen guda 40 ya zai da su. Ibn Rukana ya zo ya tsaya ya ce da su to kun shirya? Suka ce, ya ce ku kada ni. Da sun matso shi in yi damƙi kan wannan don sai ka sai ya jefar da su gu ɗaya, si maga maga su faɗi. An gane? Ƙarshen mu'amala gaba ɗaya ya hallakar da su. Kowa gashi na ya riƙe kai yana mutsutsuka. Sai Abajali ce to ku tsaya, mun zo neman malami ba malam, ga malam.
Na'am.
Ai ba karatu ne malinta ba, in ji Abu Jahal. Yace mu ɗauki wannan mutum mu biya shi kuɗi, mu je da shi Makka, mu gaya ma cewar akwai wani da izo ibuwaye mu ya mana maganinsa, ya yi damba da shi ko ya kokowa da shi, mu biya shi in dai kuɗi ke nema ya daina neman kuɗi. Yana gama suka ce Allah sunan ka? Yace Ibn Rukana. Da wa za a? Suka ce a'a, mu ba da mu za ka yi ba, akwai wani a can Maka.
Ƙara Mm. Ha.
Kuɗi kake nema? Ice eh. Wani irin kuɗi ce? Kuɗi wanda zan yi kuɗi. Suka ce to ka samu, mu Laraba ne, akwai sarkinmu Abu Sufyan yana gida,
Ha.
akwai daham, akwai dinariya, akwai gold, duk muna da shi, muna da dawakai, muna da raƙumai, muna da kayan abinci.
Ha.
Daga wannan koko har abada ka daina koko za mu ma arziki. Ka ji zuwa su yi ma arziki. Eh, ai kafirci ne. Eh, kawai kai mana maganin sa. Yace wannan waye? Suka ce wannan ana ce masa Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya ce mutum ne? Suka ce Abu Lahabin. Yace na ce zo gaya masa wannan ma da mahaifinsa da wannan babansu ɗaya. Sai ya ce kaga mutum ne, babansa ma wana ne, ai ƙanina ne, ubanmu ɗaya da shi.
Ha. Ha.
Mahaifinsa ya rasu yana ciki wata 2. Ya fito kawai ya tafi daji, ya je i kaza i kaza, ya faɗi maganganu marasa kyau da ba sai an maimaita su ba.
Ƙara lafiya.
An gane?
Na'am.
Shi Aba Jahal yana tsaye sai ya ce tsaya ka jin gaya ma sunan mafiyarsa Aminatu.
Na'am.
Wacce ta haifi Amina sunanta Barratu. Mahaifin Amina sunansa Wahabi. Sunan baban Wahabi Abdulmanafi.
Na'am Shehu.
An gane?
Na'am.
Ice sunan mahaifin yaron sunansa Abdullahi. Wacce ta haifi Abdullahi binta. Wanne ya haifi Abdullahi Abdulmutallib. An gane? Mahaifinsa Hashim. Kaga mun san komai nasa. Mutum ai da kaje ma za ga mutum ne. Sai ce to tunda mutum ne ku je zan zo in maganin sa. Tunda kun ce zan yi kuɗi, Abu Jahl ce ai kuɗi ka gama yin sa ai. Ai dai kuɗi ne ka gama.
Na'am.
Suka to maka aka yi taro. Duk wa'annan gefukan maka aka cika, aka cika, aka cika kwari.
Na'am.
Sarakuna aka zo aka ɗaura rumfuna.
Na'am.
Ana kaɗe-kaɗe, ana shan giya, ana garaya, ana molo, ana goge, ana bori, ana tsalle, ana faɗuwa, ana watsa ƙasa sama, aka tara toka da yawa. Wayan an rinjaya annabi ita za a barbaɗa masa. Alaihi salatu wassalam. To kaji fa. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala menene ya faru? Abubuwa suka zama wasu iri.
Na'am.
Makka ta cika kwari. Sai na Abubakar Saddiqu ya to sai ya ga wannan taro.
Na'am.
Me ake? Aka ce ah baka sani ba, ai wannan taron kan annabin ku aka yi. Ba ya ce shi annabi ba ne? To wani malami aka gayyato zai zo nan garin zaka gan shi mai kura malamai, ya kura Yahudawa da Nasara, malaman ahlul kitab Hebron, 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 fasto, fasto, fasto,
Ƙara lafiya.
duk ya kure su. An gane? To shine fa zai zo gun annabin ku. Sai Abubakar ya dariya ce Allah sarki, ai mu a duniya ba mai kure annabin.
Na'am.
Shi ilimi ne kuma izo da ilimi, ike bayanin ilimi a cikin ilimi.
Na Muhammadu.
Ba wani masani kamar annabi Muhammad.
Ke.
In ji Abubakar Siddiqu ibn Abu Quhafa.
Sallallahu ta'ala.
To dan Allah kaji. Can sai ga ayarin yaran Ibn Rukana sun gangaro sun zo, aka tare su fa, suka ga eh ba a taba taro Ibn Rukana bai taba samun jama'a irin wa'annan ba.
Na'am.
Yana ina? Aka ce gashi nan a baya mu. Abaja ne tashi mutane ce a taro hanyarsa.
Ha.
Aka je aka taro shi, ana kiɗa ana tsalle, sai da izo izauna. Ga su Abu Sufyanu, ga manyan attajirai wanda suka tara kuɗi dan yaƙan la ilaha illallah.
Ha.
Muhammad Rasulullah.
Wanda Allah yana gida, aka kira Abu Talib, ya zo aka ce to wannan taro na ɗanka ne, ka san dalili? Ya ce a'a. Ya ce mana shi annabi ne, mu kuma muna inkarin ba annabi ba ne. To mun ma tambayoyi a baya amsa wasu, to ba mu da ilimi, yanzu mun samu mai ilimi. Daga kan wannan mun daina tambayarsa, mun san lalle yana da ilimin da ba mu da shi, kuma za mu yadda Allah ɗaya ne, annabi kuma shi ne ma'aikin Allah.
Ha. Sallallahu alaihi wasallam.
To me za ku tambayarsa? Za mu kawai tambayarsa za a yi, ga malam nan a zaune. Ibn Rukana shi kuma gashi a zaune.
Ha.
Mata dama da hagu su ne tausa, ana nema fifita, ana dandaka nama ana sa masa a baki. Dan bala'i ɗanyen nama ma yake ci, wai shi ke sa ƙarfi. Ɗanye a dandaka a haɗa shi da yaji sai a cusa mu a baki sai kama ci. To dan Allah ka ji, ka san kafirci ba bai ba.
Allah ya yi.
A kafirci ai bai ba da gafarta mala.
Amin.
To wannan ta sa ƙarshen mu'amala. Abu Talib ije gida, yana zuwa gida sai ce to ku tura a kiransa. Yana zuwa sai ga baƙi sun zo. Aka yi sallama, Khadija ta ce waye? A wani ne. Ya sunanka? Ice Sujji. Sujji din yaron Ibn Rukana ne.
Ha.
Aka haɗo shi da Shajjaru. Sujji ya shigo gaba, Shajjaru ya tsaya a baya. Menene a da annabi ake sallama?
Sallallahu alaihi
Sujji yana gu ɗaya. Can sai ga annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi.
La ilaha illallah.
Muhammadu
Ka san fashi in ya fito ba zuciya kyarma take. Allan ka faɗa tsuma take. Sunji yana wata takama za a yi kokowa da ubangidansa. Ai da annabi ya fito bai san an buga shi da ƙasa ba. Na rintse da Allah ƙasa ya faɗa yana ɗiba ƙasa yana zuba kansa.
La ilaha illallah.
Yana makyarkyata ina ai ba da ni za ka yi ba. Annabi ce a tsuman me kake yi?
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi gani ma kamar annabi ne ka da shi. To baha'a da kamala da jamala ta jikin annabi Muhammad ita ta zuƙa ta watsar da shi guda.
Sallallahu alaihi.
Shajjaru ku a can baya tsaya.
La ilaha illallah.
Waye aiko ka? Ubangida na ne sa Abaja. Ni ba ni ba ne, ni ba ruwa na.
Lafiya.
To ya kasa allan kafaɗarsa da harshensa ya kasa tsuma, ai ya kasa nutsuwa. Cuf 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 sai motsi yake. Ice ka ga tsaya ka nutsu. Me suka ce ma? Za su ka je zai tambaye ka harkar ilimi, in ka amsa zai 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 zai. Ka ji ba da gafarta mala.
Na'am.
Kai Annabi Muhammadu wasa ne?
Ina.
Yana tsaye ka isa kai wata magana in ba so aka yi ba.
Wane mutum?
Kai Shajjaru, in ji Annabi. Ya ce eh ya Nabillah. Ba ya ko ku? Sai ya ce sa Aba Jahal ne da Shajjaru. Wannan sunan sai su ji ce to Sujin sunansa, ya ce eh eh Sujin sunansa, wai kurkuku sunansa, ai Sujin ne, eh Sujin, eh Sujin sunansa.
Na'am. Na'am.
Kaga ya zama shi kurkuku ne wa dan bala'i.
Ƙara lafiya.
Ka gane irin shine mai tattara kuɗin Ibn Rukana.
Na'am.
To kuma shine mara kunyas, sai ga shi rashin kunya ba a je ba ma ta kare a nan a ƙofar gidan manzo Allah.
Dole. Sallallahu.
Na rantsi da Allah da rarrafe gangara kwari. Sai da Annabi ce miƙe ka je ka ce ina zuwa, da i miƙe falla a guje ina zuwa gaban umar gidan ya faɗi, sai zama ɗan mai in'ina in'ina wannan da ba yayi.
Na'am.
Sai ya ce da Shajjar shi manzo Allah ya ce ka je ka ce musu menene dalilin kira. Aka zo a gaya musu, ka ce Abajar ce ka ce wani malami muka gayyato zai tambaye shi ilimi da littafinsa da littafinsa shi ma zai tambaye shi, in ya amsa to annabin Allah ne.
Ta.
Annabi ce haka ne, eh to ku ce ga nan a sawunku.
Mm.
Sai da aka ta ce na'am, ce kin ji abin da yake akwai.
Na'am.
To ala gafarta malam, akwai wani zakara ƙato na sai da Khadija.
Na'am.
Ƙato ne, sai ce ta bi Annabi shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Adik azimu, wani adik zakara kenan, wani zakara mai girma.
Mm. Na'am. Na'am.
Annabi alkama a hannu yake bashi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ce zo ka ci, sai to idan ka tsatsaka alkama akan hannun Annabi, kuma wallahi bakinsa baya taɓa tafin hannun Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai ka bi zakara ƙato abinci ka sa hannunka bai tsake ka ba, to sai Annabi Muhammad alayhi salatu wassalam in ya gama ci ya koshi, sai Annabi haka da alkamas, sai ruwa itare a hannunsa kawai, sai wa zakaran haka, zakaran ya sha.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah.
Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulullahi, la ilaha illallah.
Sallallahu alaihi Muhammadu Rasulullah.
Ka taba ganin ayan ki zakara?
Ina.
To sai manzon Allah.
Sallallahu
Sai kama kunnen zakaran haka ya riƙe kunnen zakaran, ya jawo shi gabansa, sai ya taba kansa, ya ce ka je gidan Abubakar Siddiqu ibn Abu Quhafa, ka ce izo in ji Rasulullahi.
Na'am. Radiyallahu ta'ala anhu. Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Zakaran ya kada fufike sai sama, sai falau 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 falau, sai idira akan ɗakin Abubakar Siddiqu.
La ilaha illallah. Radiyallahu ta'ala anhu.
Ya kuka ya kuka, Annabi Abubakar ce ah, wannan ai zakaran ma'aiki ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko kira ake, sai duro jim a tsakar gidan, sai ya kama jikin mayafin Abubakar Siddiqu, sai i jawo Abubakar, sai ya biyo shi, sai suka to tiryan tiryan har gaban Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Zakara ana gaba ta mala zakara manzo Allah ya ka ije kai saƙon ya dawo.
Mun gode.
An gane?
Na'am.
To da Allah mai wannan daraja, mai wannan albarka, Allah ka ba mu albarkan manzo Allah.
Amin.
Wanda bai san Annabi ba, Allah gane da shi in zai gane.
Amin. Na'am.
To ai ganewa ce, eh sai rabo. An gane?
Na'am.
To wannan ta sa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce Abubakar, ya ce sulla ai na zo na ga taron ya kai taro, suna ta auma mara kyau a wajen, suna ta abubuwa ana kaɗe kaɗe. Ce to Abubakar, mu abin da ya sa muke zuwa, in mun je ko ba su yarda ba za mu samu masu imani abu. Ka ji amfanin mu'jizas.
Na'am.
In ya je ba su yarda ba, wasu sai su hango annabin ne, su sai su samu rabon, su kuma a zuƙe rabon nasu.
Gaskiya.
Annabi ya tara sahabbai, ya ce za mu tafi.
Sallallahu
Annabi ya alwala a nan, sannan ya ce da rabi ku zo mu tafi. Na rantse ma da Allah, Annabi sai da ya canja kansa da kansa.
La ilaha illallah.
Suka ga Annabi su kansu sahabbai yana tafiya gashin kansa in ya dare sai ya haɗe.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idare ya haɗe, ya buɗe ya haɗe, inda ka san littafi.
Manya.
War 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 war.
Zan Allah. Zan Allah.
Tsakiyar kansa sai wani ɗan haske ne yake fitowa ƙyal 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 tsakiyar kan Annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam.
Muhammad.
To kaga a nan in ka duba Za ga cewa to kafiran nan fa Abu Jahl dama al'adarsa ce, idan ya zo kowa ya zauna kar a tashi, kai ya ce mun girmama shi. Da annabi aka ce ga manzon Allah na, kalli taron gun.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan ya fara miƙe Abu Sufyan sarkin Makka. Ta ina biyo sai ya miƙe tsaye. Sai Abu Jahl ce ka gani tana shi ma tsaye. Asi dan waye ce shugaba ka miƙe, ce ka san shi. Ban san na miƙe ba. Ko ba ku tashi. Kowa sai gashi a tsaye. Annabi da ije alayhi salatu wassalam, daga shi sai mayafi sai kwarjalla da ya daura, sai takalmin duma a kafarsa. Sahabbai sun kewaye shi, sun zama taurari, ya zama wata, yana kyalli yana haskaka su, ga su sun yi fari kalai, ya yi fari tas, ya yi jaja-jaja shi annabi Muhammad alayhi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi
Ya tsaya ya ce ina Amr bin Hisham? Ya ce gani. Ina malamin? Aka ce gashi. Sai malam ya miƙe tsaye. Sai ce, sai annabi ce masa daga ina kake? Sai ce daga Busra. Ya sunan ka? Ya ce Ibn Rukana. Ya ce me ya asalinka? Sai ce Ibn Rukana. Ya ce kai ɗan Rukana ne? Ya ce eh to ni sunana Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi Ibn Abdul Muttalib Ibn Hashim Ibn Abdul Manafi Ibn Qusayyi.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Ni dan Maka ne. Waccan Ka'aba ta mu ce. Abu Jahl ce ai mun sani ba sai ka faɗa. To ai yana so i gaya ma ko shi waye.
Cikakkiyar nasara.
Ice Ka'aban nan tamu ce. Can da ake tsaya makama Ibrahim namu ne. Zamzam namu ne, Safa da Marwa namu ne, dutsen Abaka Baisin namu ne, ita Maka tamu ce.
Ke.
Gidanmu ne suka kafa Makan. Abu Jahl ce to ka gama? Yace na gama. Dan shi ya san waye manzon Allah to. Tunda ai a dubu aka bashi abin. Sai Abu Jahl ya ce to abin da ya sa muka gayyato wannan, ka ce komai naku ne, sama taku ce, ƙasa taku ce, ka ce Allah naka ne. Annabi ce gaskiya ne, lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi, sama da ƙasa dukkan su na Allah ne. Yace to wannan mutum kira shi muka yi, ya iya kokowa ya iya dambe, ka zaɓi ɗaya, ko dai ku yi kokowa da shi, in ka ka da shi, in ji Aba Jahal, ya ce ka ka da Lata da Uzza da Hubal, mun daina bin su har abada, mun dama ka ce gumaka ne. In dai wannan mutum ya je ƙasa inda muka san shi, to Lata ta je ƙasa, Uzza ta je ƙasa, Hubal ta je ƙasa, annabtaka da Allah ku ne a tsaye, sai mu bi ku, shikenan magana ta ƙare. An gane? Idan kuma ika da kai, subhanallahi, in ji Aba Jahal, to ya kada ubangijin wancan ɗakin, kuma ya kada annabtarka, ba za ka ƙare mana wa'azi a Maka ba. Abubakar Siddiqu ya taso, ya ce ya Nabi Allah, kar ka rinka damuwar kanka. Sa suka ce zai ma tambaya ta ilimi, ina ruwanka da wata kokowa? An gane?
Na'am.
Usman bin Affan ya ce ai ba kokowa aka yi kiran kai sai ba, ilimi aka ce za a yi magana a kansa. Sai dai Ali ce ilimi kuka ce. An gane? A lokacin Umar bai karɓa ba tukun. An gane? Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce ai kawai ma da tafiyan muka yi. Sai aka ji wu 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 kusa da fiskar Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ga Jibril ya zo gun.
Mun gode.
Allah ya ce a karanta gaisuwa a gare ka. Tsaya ka ji.
Na'am shi.
Kai, annabi da girma yake.
Sallallahu alaihi
Allah yana son manzon Allah. Allah ina girmama Annabi Muhammad. Allah ina jin nauyin manzon Allah. Allah ya ce ana karanta gaisuwa a gare ka ya Rasulallah.
Na'am.
Allah ya rantse da zatinsa. Tsaya ka ji.
Na'am.
Da za a tattara ƙarfin mutanen duniya da ƙarfin aljanun duniya da ƙarfin mala'ikun duniya da ƙarfin duwatsun duniya da ƙarfin bishiyoyin duniya da ƙarfin ƙasa ta duniya da ƙarfin ruwa na duniya, an gane, da ƙarfin iska mai kaɗawa ta duniya, kalli ƙarfin iska, a tattara su abe Ibn Rukana. Allah ya rantse da zatinsa, in ka damƙa ka da shi bai sai tashi ba. Duk duniya Allah bai mai ƙarfi irin jikinka ba. Allah ya ce da izininsa ku yi kokowas. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ka ji fayin da Allah ya tsaya manzan Allah ku yi kokowa in ji ne. Kai badda Allah wa ake wa annaba haka yi mata goma shi kala kala. Annabi ya miƙe shukuran shukuran shukuran. Aba Jahal ice na amga Jibril ya zo, Allah ya karɓa aikinsa. Allah ya ce ai kokowar. Ibn Rukana sai ce jama'a to a buɗa, wai a buɗa. Me za a buɗa ma? Allah ya ce ai kokowa da kai ka ce a buɗa.
Me za a buɗa maka? Ya ce a buɗa, aka buɗe waje fa malam, aka ɗauko wata dogo igiya, aka hana kowa ya tsallako wajen. Sai Ibn Rukana ya ce kai mutanen Makka, kuna da raƙumi mafaɗaci? Abu Jahal ce akwai, a ɗauko. Ce ɗauko shi. Aka ɗauko raƙumi. Abu Jahal ya ce Utubatu ɗauko raƙumin nan.
No.
Aka ja raƙumi yana tsalle, yana kuka, yana harbi, yana gunji. Aka kashi, kowa ya gudu, aka tarwatsa taro. Ibn Rukana idimki leɓen raƙumin kam ya riƙe, suka rinka kowa kowa da shi a gaban manzo Allah. Wai inuna annabi shi fa mai ƙarfi ne. Ga ƙarfin ƙarfi a gaban ka. Manzan Allah, Rasulullahi, Nabi rahmati, Nabi taubati, Nabi izzati, Nabi majadi, la ilaha illallah. A gaban annabi ka ce kai wani ne?
Na. Ne mutu.
Ka ji ba?
No.
To wannan ta sa ƙarshen mu'amala Ibn Rukana ya yi kokowa da raƙumin nan, ice fi ƙafar raƙumin, ka san ƙarƙar ne. I goya raƙumin a baya, ya wujijjiga shi, i fyaɗa raƙumin da ƙasa. Ita ke shi kaɗai, kowa sai da hankalinsa ya tashi. Ya ɗau mashi i tsira raƙumin. Ya riƙe raƙumin, ya gama makyarkyatarsa, ya murɗa kan raƙumin, i yanke, i jefar da shi guɗe ga annaba tsaye. Dan raƙumin da ya rinka harbi fat fat fat. Hamza ma zai taso, Abu Ɗalib ce ƙyale shi, ba za su iya taɓa shi ba. Kafar raƙumin ba ta isa ta taɓa wannan ɗan na ba.
Mm.
An gane, ka ji ba?
No.
Ya feɗe raƙumin, i tura naman, ya ɗau fata ice ku ban talli. Talli a al'adarsu kamar kuɓewa ko karkashi, abu mai yauƙi kenan.
No.
Mu kuma a larabci an ce talli tudu.
No.
Dan in warware ko?
No, shi.
Kana ce na ce talli.
Ƙara lafiya.
A san mutane ai, alaɓa suke.
No.
Eh, talli tudu.
No.
A al'adarsu kuɓewa ko abu mai yauƙi. Aka ba shi ikwaɓa ya zuba wannan mai yauƙin akan dutse, ya ɗau fatar raƙumin ya ɗora, ya hau kai ya tsaya. Ko motsi bai ba, ka kalli santsin dutse ga santsin fata ga santsin kuɓewa. Ya hau kai ya tsaya, ice matasan Maka masu jin ƙarfi, matasa guda 40 ku fito. Nan dandanan Abajal sai ya tara matasa guda 40. Ibn Rukana ce in kun janye da kan wannan fatan, wannan annabin Allah ne, ba za mu yi kokowa da shi ba. In ba ku janye ni ba na faɗi, ba annabi ba ne, ina sakwa zan muku maganin sa. Aka yi ihu, aka yi ihu, masu kiɗa suka sa kiɗa, aka ja, aka ja, aka ja.
No.
Na rantsi da Allah ko motsi fatan ba ba.
La ilaha illallah.
To, Ibn Rukana ya sauko, Abajal ce to dan wajen Abdullahi, yau fa ka haɗu daga maka.
Na.
Yau annabta ta haɗu da ƙarfi. Annabi ya tsaya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ibn Rukana ya zo ya tsaya. Annabi ce da Ibn Rukana kuke kokowa? Yace ina sa mutane su kama inda suke so jikina sannan in gwara kansu.
Ta.
Sai annabi ce yanda kake musu ni haka zan ma, ka kama inda kake so a jikina.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alayhi salatu wassalam.
No.
Ibn Rukana ce da gaske kace? Sai ya ce ah kai ba alfahari ba.
Muhammad.
Harshen baya ƙarya. Zuciya tana gaskata abin da harshen ya faɗa. Qur'ani ma kai ce ma kadzabal fu'adu ma ra'a. Ba kai faɗa ba?
No.
Zuciyar annabi ba ta ƙaryata abin da idan ya gani ba. An gane?
No.
To dan Allah dan annabi kalli wannan karatun. Kaga ai abu an zo ƙarshen sa ko ba haka ba? To Ibn Rukana ya tsaya sai ya ce a miƙo sanho. Aka ba ai sanho a gaban annabi sai ya ɗauko guru ya ɗaura, wai kuma taimako yake ne a gaban annabi. Kai da za ku kai da kake kashe mutum 40 ga mutum ɗaya tsaya gaban ka, ya ɗau guru ya ɗaɗɗaura, ya ɗau kambun ƙafa ya sa kambu na nan. Annabi dai kawai ya tsaya ya zira masa ido.
Sallallahu alaihi
Yace ka gama? Ya ce to kama inda kake so.
No.
Sai ya da bayan manzon Allah. Ya wuƙi riƙe jikin annabi. Yana riƙe jikin annabi. Sai Abajal irin aka da shi kan yi shirya buga shi da ƙasa. Ina shi Abajal ina ba shi umarni, shi kuma can jikinsa yana ba shi umarni.
Mm.
Haba aka zara lakasa.
No.
Kawai sai kwanta bayan annabi ya shiru. Abajal na cewa buga shi da ƙasa, sai ga mutum ma bacci yake, bacci bacci yake a bayan annabi alaihi salatu wassalam.
Annabi Muhammad.
Bacci bacci ba Allah gafarta mala. Yayi lankaf an zara lakas. Wai shi din me? Allah gafarta mala. Sadaukin sadaukai annabi Muhammadu.
Sallallahu.
Allah ce an tatta ƙarfin duniya an baka, in yi damƙe ka ba za ka ƙwace ba. Magana Allah wasa ce.
No.
Jibrilu kuma gashi a tsaye a gun. Ka ji ba? Wannan ta sa ƙarshen mu'amala. An gane?
No.
Me ya faru? Annabi alaihi salatu wassalam sai ya ce to Abajal jama'a ku shaida ya kasa kada ni. Ibnu Rukana ka kada dan wajen Abdullahi.
In baka kada dan wajen Abdullah ba, dan wajen Abdullah zai kada kai. Shiru jama'a, ya kasa kada ni, zan kada kai. Shiru. Abu Jahl yi matso kusa da sai ga bacci bacci yake ma.
Na'am.
Sai ce a'a, abun ka ya same shi. Wai abu manzan Allah ya same shi.
Na'am.
Annabi sun kuya ta ƙarƙashin kafarsa idan ko kafar Ibn Rukana.
No.
Ibn Rukana sai saki annabi, na rantse da Allah kamar tsinke manzan Allah ya ɗaga shi haka.
La ilaha.
Ya rinka wutsul wutsul haka. Sai Abubakar ya taso, buga shi da ƙasa, sake shi ta kayan Rasulullahi, sake shi. To ka san annabi ba a yi mashari shari. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Annabi rahama. Annabi ra'ufur rahim.
Na'am.
Haka Allah ya ce bil mu'minina ra'ufur rahim.
Dan Allah.
To ba mu'minai ba ma, shi manzan Allah akan kowa tausayi yake.
Mm.
Na rantse da Allah bai buga shi da ƙasar ba.
Mm.
Sai ya tallafo shi a hankali, sai ya zaunar da shi. A hankali bai zaunar da shi, da annabi buga shi da ƙasa fatattakewa zai.
Mm.
Amma ya zaunar da shi sai ya ce Abaja ce zo. Utubatu, Abu Sufyan, kuna ji? Suka zo, sai ya ce to abin da ka faɗa, ga Lata a ƙasa, ga Uza a ƙasa, ga Hubal a ƙasa, Allahu a'ala, Allahu a'ala, ga annabi Muhammad a tsaye.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Me imanin? Abaja al-Isunku ya ce kai Ibnu Kana, an je har Busra an hayo ka. Yaro ƙarami ya ce na ce mutum ne, kun ce mutum ba mutum ba ne wannan.
Allah.
Ka ji abin da ya ce, kun ce mutum ne, wannan ba mutum ba ne, a fili mutum ne, a ɓoye ba mutum ba ne.
Na'am.
Ka ji abin da ya faɗa.
Na'am.
Ya ne ba mutum ba? Ce ai kuna ta karanta mun kun san kaza na su, to ba haka yake ba. Shi wannan jikinsa daban ne, ban taɓa taɓa mutumin da na ji jikina ya mutu ba kamar sa.
Mm.
To tashi tashi, ashe ƙasa ta kama fatar duwawunsa kam ta riƙe.
Mm.
Ai dama Jibril ya ce wallahi ka dai bai sai tashi ba.
Mm.
To ba ka da shi zaunar da shi aka yi ma.
Mm.
Na'am.
Da yayin kura sai ji an kama fatar duwawu. Manzo Allah ce to me imanin ku? To dama annabi ya san akwai mutanen da za su imani.
No.
Na'am.
Aka fa matsofa. Wannan izo ce ya Rasulullahi, wallahi mun yadda da kai annabin Allah ne.
Mm.
Wannan mutum 40 yake kashewa a lokaci ɗaya. Amma gashi kai ga yanda kai da shi. Aka biyo fa manzon Allah ana ta kalmar shahada, ana la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu annaka rasulullah, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Sallallahu alaihi Mm.
Maka fa ta ɗauka ga wani abin mamaki, an je ƙasar, an tafi wata ƙasar, an je an hayo wani dan yabe annabi kunya.
No.
Allah ya kunyata sarkin Maka, ya kunyata masu kuɗin Maka, ya kunyata sadaukan Maka, ya kunyata duk wani mai faɗa ji maka ya ji kunya, ga annabi Muhammad a tsaye.
Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma ya ce Allah naku da kuka ce shine, ga Lata a ƙasa, ga Uzza a ƙasa, ga Hubal, Allahu a'ala, ga annabi Muhammad a gaban ku.
No. Sallallahu alaihi Muhammadu Rasulullah.
La ilaha illallah. Annabi sarkin hujja.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ji ba?
No.
Na'am.
Annabi ya ɗau jama'a fa aka tafi. Sai Abajal ce to tashi ka ba mu kunya. Dokar da muka ce za mu watsa ma sai dai mu watsa kanmu.
Mm.
Sai ka tashi kuma. Yace wani abu ya riƙe, suka ce ba wani abu, kunya ce mun ji, kawai tashi. Wallahi ƙasa ce ta haɗa duwawunsa kam ta riƙe.
Mm.
Ƙarshen mu'amala da an ja sai ku tsaya zan tsage.
Mm.
Abajal ce to zauna ka tsage. An ce ka tashi ka ki, ce to ai gun ne.
Ƙara lafiya.
Allah ya kama shi, zai iya kwacewa.
Na.
Na rantse da Allah sai aka je aka kira wani irin mai tsafin nan.
No.
Izo da tsintsiya, aka dama wani abu kamar kashi, aka yarfa masa a jiki, yana haka ina ɓata rai, ana yarfa masa a jiki.
Mm.
Buɗe bakinka, aka kurɓa maka kashin nan, ya ce la ilaha illallah. Ai annabi ai wa makaru
Ƙara lafiya.
Wa makaranta.
wallahu khairul makirin.
Ake.
Ai in dai zaka yi annabi makirci, Allah ya ce wa makaru wa makarallah, kuna makirci, ni ma Allah ina makirci, wallahu khairul makirin.
Gaske.
Allah ya ce ni na fi iya makirci ma ba ku ba,
Na'am.
Gaske.
na fi ku iya makirci.
Gaske.
Ku kulla annabi na ƙyale ku ba zai ba.
Na'am.
Na.
Sai ga sun haɗa ma abubuwa har da kashi ba, yana kurɓa dole, kuma ya kurɓa kuma yake tashin.
Mm.
Akai aka yarfa ma tsintsiyar, aka zo bayansa aka dakar da tsintsiyar, tashi. In ya kasu ya ce tsagewa zan, sai a bajal ku ƙyale shi, tunda mun yi ka tashi, amma magani ka ice to ai maganin bai ba.
Iya.
Magani bai ba, na rantse da Allah agun ya kwana.
No.
Ga iska ga ƙura. Safiya ta yi sa Abajal suka fito wajen, suka ce kai ya ice har yanzu?
Mm.
Suka ce ya ne har yanzu? Ice eh, tun abun nan dai ba a tashi ba. Suka ce to wai kai ya za ka yi? Sai ya ce ni taimako na za ku yi, wannan mutumin da ya kada ni, na fahimci duk garin nan ba mu iya magani sai shi. Ku kira shi in ba shi haƙuri, ni baƙo ne, in lallaɓa shi isake ne in tashin tafiya ta garinmu.
Na'am. Na'am.
To kaji ba alayhi salatu wassalam.
No.
A waje ce ai mu ba ma neman alfarmasa, ya ce ai ni ina neman alfarmasa. Ni ku kira mun shi, ku tsaya daga can kan ku zo kusa. Haka aka yi, aka je aka kirawo annabi. Sahabbai suka ce arsula ka ƙyale, ce bako ne, ku yi haƙuri. Zuciyata ba irin taku ba ce. Bako ne bai san komai a garin ba. Suka lallabo shi ishigo, to yanzu ya ji yanda garin yake. To ya kwana an kama duwawu an riƙe. Ai kaga ya dandana kudarsa. Annabi ya taho. Ga su Abaja sai sun cika taron tsintsiya ba shara. Eh? Annabi izo ice ya aka yi? Ibn Rukana ya ce ya Rasulullahi, wallahi ni ban san haka kake ba. Ka yi min haƙuri, kuma dama sun ce ba a yi ma shari kai shari. Kai mai arziki ne, ni arzikin ka zan ci. A taimaka min in ci arzikin ka, ka tashi in tafiya ta garin mu, kuma ma ni ba zan zauna a garin nan ba. Ni na bar garin nan ma, abin da za su ban ma ni ba na so. An gane?
Na'am.
To wannan ta sa ƙarshen mu'amala. Sai annabi ce to kai da Allah, ya ce to ai can garin mu wannan addini naka bai je ba. Dama a maka ake ai. Ice in na je da shi kashe ni za su. Ice to kai ba dan nan ba ne ka zo garin annabin Allah dan ka kunyata annabin Allah, to duk annaba Allah baya kunyata su. Sai ce ai mun afuwa, ai mun haƙuri. In ci arzikinka, ka san annabi arziki ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ce ƙasa sake shi, tashi kawai sai miƙe. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Magana aka yi mata, ƙasa sake shi, ta saka tashi sai miƙe. Ikan lugun ba inda ta tsage ta riƙe shi. Sai ce shikenan je ka. Annabi ya juyo to ana kallonsa. Can sai Abajal ito a guje akan doki. Sai ya ce da Ibn Rukana riƙe dokin nan, ya riƙe, ya ce hau kai hau. Ya ce ga ya can ya ba da baka, tafi a guje a guje, ka tara ƙarfinka a dantse ɗaya karama, ka damƙe shi, ka cillar da shi. Sai sauko ya ce Abu Jahal gwada jikin mutumin can ka ji yadda ake ji. Je ka kai dan yi maka ji. To ai shi an riga an gama da shi. Shi an hora shi zai kuma yi. Ya ce ni ba ruwana da shi, ni garin nan ma zan bari. Wannan tana ɗaya daga cikin mu'ujizar Annabi Muhammad, wacce Allah ya nuna duk duniya kaf ba mai ƙarfin jikin Annabi Muhammad, ba mai taushin jikin Annabi Muhammad, amma in an zo sadaukantaka ba sadauki kuma ka basa. An gane? Saboda haka ƴan uwa, wajibi mu mu riƙe manzan Allah, mu girmama annabi, mu ji nauyin annabi, mu so annabi, mu sallama annabi, mu yabi annabi, mu salatin manzan Allah dare rana safiya yammaci. To mun ce za mu yi ƙarasa salatul fati, har ma na ce muku zan ba da aya, gashi lokaci ya riga ya cika, amma ai mun afuwa, in Allah ya kai mu gobe insha Allah sai mu ɗora in Allah yadda. Allah ya ƙara mana ƙaunar annabi, Allah ka cusa mana ƙaunar annabi, Allah ya ƙaddara mana ganin annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Mi wa annabi salati. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. وربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلى على محمد بن عبد الله ورسوله.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Shak Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.